Za mu mayar da hankali kan wata muhimmiyar tattaunawa da ta ja hankalin duniya baki ɗaya, tattaunawar Iran da kuma Amurka wanda aka gudanar a ƙasar Oman. An yi musabaha, an tattauna, an kuma fito daga tattaunawar, amma babu wata sanarwa da ta fito daga duka ɓangarorin biyu. Babu yarjejeniya, babu jawabi na haɗin gwiwa, wanda wannan ya bar wata alamar tambaya: me ke faruwa ne a tsakanin ƙasashen biyu? Shin an buɗe sabon fagen daga ne na fafatawar soja tsakanin Amurka da Iran? Kuma sannan wannan tattaunawar ma za a iya ce mata kawai ɓata lokaci ne? Manyan jami'an Iran da Amurka sun kammala zagaye na biyu na tattaunawar kai tsaye tsakanin wakilan Amurka da kuma Iran a ƙasar Oman. Wannan yana nufin ba wai sun zauna sun kalli juna ba ne, sun yi magana ne ta hannun ministan harkokin wajen Oman, wanda ya zama shine mai shiga tsakani. A ɓangaren Iran akwai ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, shine ya gabatar da matsayar Tehran. A ɓangaren Amurka kuwa akwai wakili na musamman na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, Steve Witkoff, wanda shine jagora na tawagar Amurka. A gefensa kuma akwai Jared Kushner, wato sirikin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An ce ma har an dakatar da zaman na ɗan wani lokaci. Kowanne ɓangare ya tuntuɓi shugabanninsa a gida, a sake duba jan layi, wato abubuwan da ba za a taɓa amincewa da su ba. Wannan kaɗai ya nuna yadda tattaunawar ta zama mara daɗi. Sai dai tambaya a nan, shin me ya fito daga zauren tattaunawar? Gaskiyar magana dai babu wani bayani da ya fito a yanzu, babu wanda ya ce an samu nasara. Rahotanni dai sun nuna cewa ɓangarori biyun suna ganin tsarin yarjejeniyar za ta iya yiwuwa, amma rashin amincewa da juna ya sa babu wanda ke son nuna farin ciki da wuri. Sai dai ana cikin wannan yanayi wani abu kuma ya faru. A karon farko Washington da Tehran sun fayyace abin da suke shirin tattaunawa a kai da kuma abin da suka haramta tattaunawa a kansu, wanda wannan ya ɗan rage zafin tattaunawar, amma fa ba sosai ba. Amurka na son Iran ta dakatar da rage shirin nukiliyarta, ta kuma mika kaso mai yawa na sinadarin uranium da ya wadata a cikin ƙasar, sannan ta taƙaita shirinta na makamai masu linzami, sannan ta daina tallafawa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin, kuma ta dakatar da yadda take mu'amalantar masu zanga-zanga a cikin gida. A cewar Washington, ba za a samu cikakkiyar yarjejeniya ba muddin waɗannan batutuwa ba su cika ba. Ita kuma Iran ta ce akan abu ɗaya tak za a tattauna, shirin nukiliyar ta kaɗai, amma maganar makamai masu linzami ba za a taɓa tattaunawa kansu ba. Sannan tana da haƙƙin wadatar uranium a cikin ƙasarta kamar yadda kowace ƙasa take da shi. Haka kuma batun ƙungiyoyin da suke yankin babu maganarsu. Sai dai a gefe guda kuma, yayin da ake wannan tattaunawar, ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da su fice daga cikin Iran, wanda wannan yake ƙara barin alamar tambaya: shin wani sabon shafi za a buɗe na rikici tsakanin ƙasashen biyu, ko ko wannan tattaunawar za ta yi nasara? Za mu kawo muku cikakken rahoto na yadda tattaunawar ta kasance zuwa gobe insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar Alhaq News domin samun labaran duniya da ɗumi-ɗuminsu a lokacin da aka yi su. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.